Ce maka kazalika man ata'a ulama, ya ce ba ma wannan ba, ta mutum ya ce malaman ma masu ilimin, malaman addini ma, ka san malami ya faɗi akasin na Allah da annabi, kuma kan tafi kawai ai tun da malam wane ya ce zina halarci, babu ruwanka da ayar Qur'ani ko hadisi, shek wane ya faɗi kan yi zina, ka ɗauki halarci. Yanzu ba mashi da mutane ko shi da malami ma, ko shi ya shi karo da na Allah da annabi, kan bi kana mai ɗa'a kuma ka sani an tashi malamin ka ya zama Allah, shi ke nan ba ka da bambanci da masu bauta mai Isa alaihi salatu wassalam da shi nan. Wa kadhalika man ata'a ulama wal umara fi tahrim ma ahalla abin ma ahalla Allah aw tahlil ma harrama Allah faqad ittakhadhahum arbaba min dunillah. Malai ce to haka ne yake, duk wanda ya ma malamai ko shugabanni da'a a cikin halatta abin nan, haramta abin da Allah ya halatta ko kuma halitta abin da Allah ya haramta, faqad ittakhadhahum arbaba min dunillah. Hakika shi ma wannan ya riƙe su, ya mayar da su ababen bauta kuma bayan Allah. Suwa su malaman, suwa su shugabanni, ciyamomi, gwamnoni, shugabannin ƙasashen, sarakunan, hakiman, ubannin ƙasashe ne, ubannin kasa ne, dagatai ne, masu unguwa, duk wanda ya riƙe wani mai mulki ya haramta mai kaza ko ya halatta, kuma ya sani Allah da Annabi sun haramta ko sun halatta, kuma ya riga na shi haka take, to hakimin ku ya zama wannan shi ke ka shi kada. Ya ce maka li qawli Allah ta'ala, domin faɗin Allah madaukakin sarki, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn maryam ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. At-tauba. Kamar ka ce wa malam har ka ga wata zahiri ba malam ne ba ya faɗi shi, ai malam da kake ni ba shi kan faɗi me an dalili? Ya ce gashi Allah madaukakin sarki ya faɗa, ya ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam. Yahudu da Nasara, Jews da Christians, sun riƙe malamansu da masu bauta daga cikinsu ababen bauta kuma bayan Allah. Su kan ma Kiristoci wal masih ibn maryam, su sun ƙara har da mai albarka ɗan Maryam, sun riƙe shi matsayin Allah. Sai madaukakin sarki ya ce wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida, ko ba ku ce su kawai ba face su bauta ma abin bautan nan guda, shine Allah. La ilaha illa huwa, babu abin bauta da gaskiya sai shi, subhanahu amma yushrikun, sarki ya tabbata gare shi game da abin da suke yi na shirka da shi. Kaga Yahudu da Nasara, kaji Allah ya zarge su, sun riƙe malaman su da salihan baya cikin su da ba malamin ba, amma suna da kirki, suna ibada, sai suka mai da su ababen bauta kuma bayan Allah. Kiristoci sai suka ƙara har da mai albarka da Maryam, Almasihu mai albarka. Allah madaukakin sarki ya tsare. Bari ka ji fasarar aya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malai ya ce wa fil hadith anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam tala hadhihi al-aya ala Adi ibn Hatim al-Ta'i. Ya zo a cikin hadisi, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa gare shi ya karanta wannan aya, ya karanta ma Adi dan Hatim al-Ta'i wannan aya ne. Adi a wannan lokacin bai musulunta ba, Kirista bai musulunta ba. Sai manzon Allah ya ja mai wagga aya da muka kare yanzu ta 31 suratul Tauba da malai ya kawo. Da manzon Allah ya karanta mai ita, fa qala ya Rasulullah, sai ya ce ya manzon Allah, saboda yana jin larabci, ya ce lasna na'budu, mu ba mu bauta malaman mu da masu ibada daga cikin mu. Qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce alaysa yuhilluna lakum ma harrama Allah fa tuhilluna? Yace ba su halatta muku abin da Allah ya haramta sai ku halatta shi? Wa yuharrimuna ma ahalla Allah fa tuharrimuna, kuma sai su haramta muku abin da Allah ya haramta, kuma sai ku sai haramta. Qala bala, ya ce manzon Allah ne suna yin haka kuma muna yi. Yace ya haka suna mana haka. Yace oh, to ai fa tilka ibadatu, haka din yin haka ai shi ne bauta musu, shi ya bauta musu kuma da su abin bauta. Allah ya ce haram ne, malama ne ce halal ne, kai ne da malama ne ka ƙyale na Allah, shi ke nan malama ne ya koma kuma sai Allah. Allah ya ce a'a, wajibi ne, malama ne ce ba dole ba, kuma kai ne.
Shine bautar. Kana ganin wani bawan Allah ne, ustazu ne, na gari ne. Manzon Allah ya ce shi ba ya kasa da annabi, sai ka ce a wannan ustazu. A'a, ustazu. Aka bari manzon Allah ya ustazu shi annabi. Ko ya yi imanin manzon Allah, manzon Allah aka tafi gaba da shi ake yi shi. To wannan haka yake. Allah madaukakin sarki ya tsare. To kaga yadda manzon Allah ya karanta mu addini wannan aya. Ya ce mu ma bauta musu. Sai annabi ya mai bayani, ya ɗauki bauta musu sai suna musu sujada. Sai suna musu yanka. Sai ce Allah ba su yi muku kaza da kaza kun koyar da ba su wani kaza. Ya ce ta shi ne ma. Kun ɗauke su a babban mutum. Malai ce maka fasara ta'atuhum fi tahlili wa tahrimi min dunillahi ibadatan lahum shirkan. Sai yi musu da'a a cikin halattawa da haramtawa ko ma bayan abin da Allah ya haramta ko ya halatta, sai ya zama ibadatan lahu wa shirkan, ya zama bauta musu kuma shirka da Allah. Ya ce wa huwa shirkun akbar yunafi tauhid, kuma wannan shirka babba ce wanda ke kore tauhidi, abin da wanda ke kore tauhidi. Allazi huwa madlulu a shahadati Allah ilaha illallah, tauhidin da yake wato shi yake nuni zuwa ga shi da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Tauhidin da yake shi ke shirya suwa zuwa ga me shi da ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Madlul, ko ka ce nuni ko ka ce shirya suwa. To irin wannan shirka babba shirka ce mai kore tauhidi. Wani tauhidi? Tauhidin da yake yana shiryawa zuwa ga kalmar shahada, tauhidin da ke nuni zuwa ga kalmar shahada. Shi ko musulmi da ce mai tauhidi ya kaga shi ke matsala ta samu, kafirci ya zo, musulunci ya tafi. Sai ce to wa inna min madluliha, kuma yana daga cikin abin da kalmar shahada take nuni zuwa gare shi, take shiryawa zuwa gare shi, anna tahlila wa tahrima haqqun lillahi ta'ala. Tana nuni, tana shiryawa zuwa ga cewa lallai halittawa da haramtawa haƙƙi ne na Allah madaukakin sarki, ba na wani malam ba, ba na wani baban Allah ba. Wa idza kana hadha fi man ata'a al-ulama wal ubada fi at-tahlil wa at-tahrim alladhi yukhalifu shar'a Allah wa huwa ya'lamu hadhihi al-mukhalafa. Idan har haka ɗin ya kasance, wa idza kana hadha fi man ata'a ulama, to idan wannan ya kasance game da wanda ya malamai da'a da kuma masu bautar Allah a cikin halattawa da haramtawa, allazi yukhalifu shar'a Allah, kuma abin da yake ya saba wa shari'a Allah, inda suka halatta ne ba haka ba ne, inda suka haramta ba haka ba ne, ya saba wa shari'a Allah, wa huwa ya'lamu hadhihi al-mukhalafa, kuma shi mai musu da'a yana sanin wannan saɓani, ya san malam wani aka san Allah ya faɗi, ustazu wani aka san manzon Allah ya faɗi, mutum ya sani kuma ya ji haka ne, ma annahu aqrabu ila al-ilmi wad-din, tare da cewa su malamai da bayan Allah na gari to sun fi zamowa kusa da ilimi da addini, kuma wa kad yakunu khata'uhum an ijtihadin lam yusibu fihi al-haqqa wa huwa ma'zun alayhi, kuma gashi ko kuskuren su a cikin ijtihadin da suka yi su malamai sai ba su dace ba abin ga abin da yake daidai, su in za a ba su lada kuma a yafa kuskuren su. To in ya zan haka ne, to fa kaifa biman yuti'u ahkam al-qawanin al-wada'iyya, ya abin yake ga wanda yake yin da'a ga dokoki na tsarin ƙasa ko tsare-tsaren dokokin ƙasa, allati hiya min sun'il kuffar wal mulhidin, wanda suke su dokokin da na tsare-tsaren ƙasa yana daga cikin aikin kafirai da kuma mulhidai masu musun Qur'ani da hadisi. Ina cewa mulhidi ne, gashi da ina ikirarin musulunci amma inkarin Qur'ani da hadisi yake. A tafafau shi gaban kai da yake, ko an kawo ga dalili Allah ya ce annabi ya ce bai, sai ya shiga cikin ta'wilat. Ya ce to ya lamari zai zama? Can malamai ne da bayan Allah na gari aka ce wanda ya suna a cikin kaza ga yadda ya zama in yana sane kuma babu dole ba a tilasta shi ba. Ya ce to me za ka ce maka wanda kawai shi tsare-tsare dokokin ƙasa yake bi, kuma yana sane kuma da zaɓi ne kuma yana shi ne daidai? Malai ce wanda waɗannan abubuwa yana daga cikin ayyukan kafirai da kuma mulhidai masu musu Qur'ani da hadisi ko hadisai.
Abin nan ya ci ibuha ila biladil muslimin, wanda waɗannan tsare-tsaren dokoki suna jawo su zuwa ga ƙasashen musulmai. Su kafiran sai su turo mana su, su ma mulhidan da a cikin mu sai su kwaso irin su, suna tsare-tsare gare su su shigo cikin mu. Ya ce wa yahkumu bima abin nan biha bainahum, sai kuma sai a rinka yi wa mutane hukunci da waɗannan dokoki da tsare-tsare ne bainahum, a tsakankanin mutane. To me za ka ce shi ko irin wannan? Sai ya samu question mark. Na malamai da bayan Allah na gari aka ce kafirci ne, shirka ne, mai kore tauhidi. To me za ka ce shi ko tsarin da me za ka ce wa ya aka kafirci kenan da shirka? Malam ya ce fala haula wala quwwata illa billah, babu ibara, babu ƙarfi sai ga Allah. Ya ce inna hada qad ittakhadha al-kuffara arbaba min dunillah. Ya ce lalle irin wanda a haka mai jin abin nan tsare-tsaren dokokin ƙasa da tsare-tsare na kafirai su an daidai bisa ga Allah da manzonsa, su ne adalci, su ne daidai da zamani, su ne kwatantawa, su ne ba ɗan adam hakkin su. Ya ce to inna hada qad ittakhadha al-kuffara arbaba min dunillah. Irin mutumin da haka ya riƙe kafirai alloli, ababen bauta, min dunillah, kuma bayan Allah. Yusharri'una lahu al-ahkam, suna shar'anta mashi hukunce-hukunce, suna tsara mai hukunce-hukunce. Sannan kuma a wani ne wa yubihuna lahu haram, suna halatta mai haram. Wa yahkumuna bainal an'am, sannan kuma suna hukunci tsakankanin talikai, sai a yadda na Allah, a yadda na Annabi. Yace to duk wanda haka matsala shi ta cika shi. Allah madaukakin sarki ya tsare. Na yi ƙoƙari mu kenan, na ga gaba da muka so mu samu wurin babu gaba da muka tsaya, karatun zai kare mana. Ya sami ƙoƙari mu kai kashi babin namu ko cikin fasali na shidda ya ƙare. Allah madaukakin sarki ya tsare. Don haka dai a taƙaice, a dunkule, abin da malam ke so mu fahimta shi, babu wani wanda ke da haƙƙin shar'anta shari'a ko tsara wani abu na addini sai Allah shi ne ke. Kuma ba wanda ya isa ya haramta halal ko ya halatta haramun sai Allah. Kuma ba a yin hukunci tsakankanin bayi banda gehen addini, husumomi, haƙoƙansu, mutuncin su, jine ne da komi, sai da na Allah da manzon shi. Wannan shi ne daidai. In dole ta sa ka yi akasin na Allah, dole ta sa, babu komai. Allah ya san dole ce. In ba dole ba ce, Allah ya san. Ko mutum bai taɓa zuwa aka yi mai mutum gare ne ya ce, eh, ai wanga zamani ya ci gaba, bai yiwuwa a yi na Allah da na Annabi. Mutum ya yi ya. Shi ma da ke so mu gane. Da malamai da bayan Allah da gari duk ba su da haƙƙin wannan, balle ma waɗanda ba su ba. Kowa zai tsaya ne ga nasa. Shi gefen addini da wani ya tsara ka babu Qur'ani, babu a hadisi, ijma'in malamai babu, bid'a. Gefen mu'amaloli, hukunce hukunce, kararraki, kaza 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 da sauransu, aka yi wannan, to shi ba a ce bid'a. Sai a ce to yanzu wannan tun da ka da shi kafin ta shi kan Allah, to yanzu ya zama kafirci karara. Ita ko gefen bid'a, akwai bid'a da wanda take haramtacciya ce, zunubi ƙarami, akwai da yake zunubi babba, akwai bid'a da take ta ma kafirci ce. Don haka mu lura da wayannan abubuwa, Allah madaukakin sarki ya shirya da mu kuma ya dace da mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.